Har yanzu dai za a iya cewa tsugune bata ƙare ba dangane da shari'a Atiku Abubakar da kuma Peter Obi da kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen wato shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda kuma ake ganin har yanzu Atiku Abubakar da Peter Obi ba su daina ƙalubalantar Tinubu ba, ko kuma suna ƙalubalantar hukumar zaɓe ta ƙasa dangane da ba da wancan sakamakon zaɓe. Sakamakon zaɓen da ake tunanin dai an bayar cewa zaɓen akwai wata kurakurai ko kuma wata lam'a a cikinsa. Musamman ma yadda Peter Obi da kuma Atiku Abubakar suke ƙalubalantar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ma ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa. Musamman ma a ɓangaren yadda ta kasa saka sakamakon zaɓe tiryan-tiryan kamar yadda aka buƙata, ko kuma yadda ta yi alƙawari cewa za ta saka wannan sakamakon zaɓe a lokacin da ake karɓarsa ko kuma a lokacin da ake gudanar da zaɓen. Hukumar zaɓen da ta ƙasa ta ayyana cewa za ta saka wato list na komai da komai, musamman ma a duk waɗanda kake idan ka duba kai sacin ko kuma ka shiga sabata ta zaka tarar. Sai dai kuma hukumar zaɓen bata samu damar saka wannan sakamakon zaɓe ba kamar yadda ta yi alƙawari, wanda hakan ya janyo cece kuce musamman ma a lokacin da ake gudanar da zaɓen da ko kuma lokacin ake karɓar sakamakon zaɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuma fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. A yau dai muna nazari ne dangane da yadda kotu ta fara zaman sauraron shari'ar Atiku Abubakar da Peter Obi da suka shigar a gabanta, wanda kuma an dai ji shiru ba a ƙara jin ɗuriyar waccan shari'a ba. A daidai lokacin da wasu jam'iyyu ƙananu, musamman ma har da jam'iyyar NNPP ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ta janye ko kuma bata yi ja ba akan wancan sakamakon zaɓe. Sai dai kuma jam'iyyar ta PDP da Labour Party su ne manyan jam'iyyun adawar da suke ƙalubalantar wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ma ita kanta hukumar zaɓen a wannan zaɓe da aka gudanar na shekarar 2023, wanda ya zo da bazata da kuma abubuwan mamaki. Mutane da dama da ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan ƙara da Atiku Abubakar da kuma Peter Obi suka shigar a gaban kotu, inda wasu ke ganin cewa babu wani abin da wannan ƙara za ta hana a game da rantsuwa. An dai daɗe ana zargin wasu daga magoya bayan Peter Obi na yunƙurin hana wannan rantsuwa da za a yi a kwanan nan, inda kuma mutane da dama ke ganin cewa wannan shari'a ka iya kawo wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cikas. Sai dai kuma yanzu bai wuce saura kwana 15 ba a gudanar da rantsuwa da ma bikin miƙa mulki ga gwamnan wato ga gwamnonin Najeriya da ma shi kansa shugaban ƙasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wanda kuma ana ganin wato shari'a daidai wannan lokacin za ta iya kawo tsaiko, duk da yake dai hukumar zaɓen bata ce komai ba a kai. Ana dai hasashen cewa wannan shari'a ba lalle ne Peter Obi ma da wato Atiku Abubakar ba su yi nasara a gaban kotu. Domin kuwa hukumar zaɓen ta ƙasa ita kanta ta tanadi lauyoyinta. Za ku iya tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai.